Ko kun san cewa daga farkon watan Janairun sabuwar shekara kowane ɗan Afirka da ke son zuwa Ghana ba sai ya ɓata lokacinsa wajen neman biza ba? Shugaban Ghana mai barin gado Nana Akufo-Addo ne ya saka hannu kan wata dokar da ta amince kan cewa duk wani ɗan Afirka zai iya shiga ƙasar ba tare da takardar biza ba, kuma dokar za ta fara aiki ne a farkon watan Janairun shekarar 2025. Gwamnatin ƙasar Ghana ta ce ta sanar da ma'aikatan harkokin waje da ma'aikatan harkokin cikin gida da kuma ƙungiyoyin haɗa kan Afirka don su fara shirye-shiryen fara aiki da sabuwar dokar. Yanzu Ghana ta bi sahun ƙasashe huɗu da a baya-bayan nan suka buɗe ƙofarsu ga dukkanin 'yan Afirka. Ƙasashen su ne Rwanda, Seychelles da Gambia da kuma Jamhuriyar Benin. Wannan matakin da ƙasar ta ɗauka yana cikin ƙudurorin bunƙasa tattalin arziki na ƙungiyar tarayyar Afirka, kuma wani ɓangare ne na shirin gudanar da kasuwanci ba tare da shinge ba, wato African Continental Free Trade Area. Masana harkokin tattalin arziki suna ganin wannan mataki zai taimaka wajen samar da wata babbar kasuwa da ta ƙunshi ƙasashe 55 na nahiyar, kuma zai taimaka wajen hulɗa tsakanin gwamnatocin nahiyar Afirka. Ana ganin wannan mataki da wasu ƙasashen nahiyar Afirka suka fara ɗauka yana kama da abin da ƙasashen nahiyar Turai suka daɗe da ɗauka, inda kowane ɗan ƙasa da ƙasarsa ta kasance mamba ce a ƙungiyar tarayyar Turai wato EU zai iya tafiya zuwa sauran ƙasashen mambobin ƙungiyar ba tare da biza ba, kuma ma zai iya zama a can har tsawon wani lokaci, sannan zai iya yin aiki ba tare da neman takardun zama ba kafin yin haka. Sannan idan za a tuna, shekarar 2019 ne gwamnatin ƙasar Ghana mai barin gado ta ƙaddamar da shirin Year of Return Ghana 2019, wani shiri na jawo hankalin baƙaƙen fata da ke zaune a ƙasashen ƙetare kan su koma Ghana da zama, inda Ghana ta riƙa ba su takardun zama 'yan ƙasa kyauta. Gwamnatin ƙasar ta ƙirƙiri shirin ne don bunƙasa fannin yawon buɗe ido, sannan shirin ya kasance wata dama ce ga 'yan Afirka su gano asalinsu a Ghana, saboda yadda ƙasar ta taɓa zama wata babbar hanyar safarar bayi zuwa Amurka da nahiyar Turai.